السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 53 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 54. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa in qala Musa liqaumihi, tunawa al'ummar ka lokacin da Annabi Musa alaihi salam yake da mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku kun zalunci kawunanku, bittikhadikum al'ijla, ta yadda kuka riki dan maraki a matsayin abin bauta, kuka ƙyale Allah madaukakin sarki. Dan marakin da Samiri ya gina muku shi da hannunsa, kuka mayar da shi Allah abin bauta. Hakan zalunci ne, domin mafi girman zalunci a ban kasa shine shirka. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun wal kafiruna hum adh-dhalimun. Innakum zalamtum anfusakum, kun zalunci kawunanku bi ittikhazikum al-ibla, ta hanyar rikar dan mariki a matsayin abin bauta. Da haka fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga mahaliccinku. Faqtulu anfusakum, tubar taku kuma za ta yi ne ta hanyar kashe kawunanku, ku kashe kanku ku da kanku, wani sashi daga cikin ku su yaki sashi ko su kashe sashi. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, hakan shine fa alheri a wurin ku, gare ku a wurin Ubangijinku. Fataba alaikum, sai ya karɓi tubanku in har kun yaka din. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah shine at-tawwab, mai yawan karɓan tuba ga bayi, ar-rahim, mai kuma jin kai ga bayin nasa. Riwaya ta tabbata cikin tafsiri na Ibn Jarir at-Tabari da sanadin sa tiliyan tiliyan zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Abdullahi dan Abbas ya ce faɗin Musa alaihi salam da Allah ya kaito mana, tubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Qala ya ce amara Musa qaumahu an amri rabbih azza wa jalla. Annan Musa ya umarci mutanensa sanadiyan umarninsa da Allah ya yi da yin hakan, an yaqtulu anfusahum, su je su kashe kawunansu. Qala ya ce fahtaba alladhina akafu ala al-ijli fajalasu wa qama alladhina lam ya'kufu ala al-ijli wa akhadhu al-khanajira bi aydihim wa asabatuhum dhulmatun shadida faja'ala yaqtulu ba'dhum ba'dha fanjalat adh-dhulmatu anhum wa qad ajlaw an 70,000 qatil. Wato waɗanda suka yi tarayya wajen bautar ɗan maraki ɗin aka sa suka zo suka zauna, hannayensu na baya. Aka umarci sauran wanda su ba su bauta ɗan maraki ba, amma ko ba su hana su ba lokacin da suke yi, suka ɗauki wuƙaƙe a hannunsu. Sai Ubangiji ta'ala ya lulluɓe su da wani girgije ta yadda ba sa ganin juna. Aka umarci masu makami a hannun su yi ta saran waɗanda yake ba makami a hannunsu, har sai lokacin da suka ga wannan girgijen ya buɗe, haske ya zo, sannan su daina. Lokacin da girgijin zai buɗe haske ya zo, da suka ƙidaya adadin gawar da suka samu wajen mutum 70,000 adadin da aka kashe. Don Allah ce faqtulu anfusakum, ma'ana liyaqtul ba'dukum ba'da, Sashin ku ya kashe sashi, ba wai kowa ɗauki makami ya kashe kansa ba, a'a, ko waɗansu su ɗauki makami su yaƙi waɗanda ba makami a hannunsu su karkashe su, shine faqtulu anfusakum. Kullu man qutila minhum kanat lahu tauba, duk wanda aka kashe cikin su to ya zanto yana tabbatacciyar tuba a wurin Allah ta'ala. Wa kullu man baqiya kanat lahu tauba, waɗanda suka yi ragowa ba a kashe ba su ma suna da tabbatacciyar tuba. To yanzu ko da wannan kadai aka ce an ɗaukewa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ba karamar rahama Ubangiji ya mana. Saboda dama Allah madaukakin sarki ya riga mana afwa cikin rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Wannan nauyi ne da aka tsara waɗansu, amma mu yanzu aka sauke mana. Kawai aka ce tubu ila Allah tawbatan nasuha wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, ba tare da mun kashe junan mu ba sai Allah ya karɓi tuban mu. Amma banu Isra'ila kuwa sai da suka riƙa kashe junan su. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Sai Allah ce
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa iz qultum ya Musa, tunawa al'ummar ka lokacin da ku Yahudawa kuka rinka cewa ya Musa, ya kai Musa, ba tare da ladabi ba, ba tare da girmamawa ba, dan an muka jafa'i irin na Yahudawa. Bambancin sahabban Annabi Musa kenan da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sahabban Annabi Muhammad suna cewa ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Abul Qasim, ya Khalilullah, saboda Allah ya ladatar da su, ya ce da su la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, kar ku mayar da kiran da za ku rinka yi wa annabi kamar yadda sashin ku zai kira sashi, a'a, shi ya sha bamban da ku. Amma Yahudawa ko ba ladabi ba kuma ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba. Kaga nan gurin ba wai suna nufin ba za mu yi imani da kai ba a matsayinka na manzo, a'a, ba za mu yi imani da kai ba imanin da ya ƙunshi da'a. Dan haka fi'ilin amana a nan yayi ta'addi billahi, in ba haka ba ai lafazin amana yana yin ta'addi ne bil ba. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl. An gane ko? Amma nan sai ta'addi billah, lan nu'mina laka, ba wai lan nu'mina bika ba. Domin in lan nu'mina bika ne ba mu yadda da manzancin ka ba, san kai ba manzo ba ne, ƙarya ne. Amma lan nu'mina laka, ko da mun yadda da manzancin ka, amma da'a dai ba za mu maka ba. Domin al-iman a nan an masa tadminin ma'anar inqiyad, inqiyad kuma shine da'a ko biyayya. Lan nu'mina laka, ba yadda za a yi maka biyayya cikin duk umarnin da zaka yi da shi, hatta nara Allah jahra, har sai in mun ga Allah kiri da mun gashi a sarari ya ba da shaida kai manzon sa, sannan sai mu maka biyayya cikin abin da ka zo da shi. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu, faɗin wannan kalmar ke da wuya sai tsawa ta danke ku, wa antum tanzurun, kuna gani. Thumma ba'athnakum, sannan muka farfado da ku bayan mutuwar ku, min ba'd mautikum, bayan mutuwar ku, la'allakum tashkurun, dan ku zamanto masu godiya ga Allah. Wa zallalna alaikum al-ghamama, muka lullabar da girgije a gare ku, ya kasance girgije na muku inuwa. Lokacin da Yahudawa suka kasance cikin ɗimuwa, sun bar garin Misra ba su je Baitul Maqdis ba, 40 sanatan yatihuna fil ard, wato shekara 40 suna ɗimuwa a cikin ƙasa, ga wurin da suke babu inuwa, babu itace, babu bishiyoyi, amma Ubangiji ta ala kawo musu girgije ya musu inuwa. Wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, ko muka saukar muku da alman. Lafazin alman dangi ne na abin sha, A Hausawa a Hausa Sakutanci suna ce masa darba, amma dai babu shi a ƙasar Hausa. Wasalwa, ko mun saukar muku da salwa, shine 'ya'yan shila, tsuntsu ne dan shila, muka hore muku su, shine dangin abincin ku da kuke ci lokacin da kuke cikin dimuwa. Bayan mun saukar muku da waɗannan ababen, muka ci da ku kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan al'amuran da muka arzuta ku da shi. Amma wa ma zalamuna, da ɗan Yahudawa ba su zalunce mu ba, walakin kanu anfusahum yuzlimun, kawunan su kaɗai suka kasance suna zalunta, inji Allah ta'ala. A nan gurin ana cewa idh qultum, kamar magana ce na mutanen da ga su lokacin da ake saukar da Alqur'ani, wato Yahudawan da ke tare da Annabi kenan, sawa'un kanu Banu Qainuqa ko Banu Nadir ko Banu Quraiza, kuma dukkan wani dangi cikin dangin Yahudawa waɗanda suka yi zamani da Annabi, su ne ake wannan magana da su. Bayan ko ba su ne suka yi zamani da Annabi Musa suka ce da shi lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra ba, a'a, iyayensu ne da kakanninsu na dacen suka faɗa, amma sai aka dangana maganar zuwa gare su. Ina fata an fahimta. Ma'ana yayin da kuka ce ku Yahudawa, domin iyayenku da kakanninku da suka faɗawa Annabi Musa wannan bakar magana ai Yahudawa ne irin ku. Wato kamar wannan jafa'i ga annabawan Allah, wato aqida ce cikin aqidun Yahudawa gaba ɗayansu. Ba bambanci tsakanin Yahudawan lokacin Annabi Musa alaihi salam da Yahudawan lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen rashin ladabi ga annabawan da aka turo musu. Shi yasa sai aka jingina aikin zuwa gare su, wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra fa akhadhatkum, wato kamar su din ne abin ya shafa bayan ko iyayen sai shafa. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun wa zallalna alaikum. Duk ana magana da su ne yanzu, bayan ba su abin ya faru gare su ba, ga iyayensu, amma saboda aqidar su ce, kuma ni'imar da aka yi wa iyayensu kamar ni'imar da aka yi musu ce. Rashin kirki da iyayensu suka yi wa Annabi Musa, irin wannan rashin kirkin su ma sun gada dan sun yi wa manzon Allah shi. Shi yasa sai ake jingina aikin zuwa gare su. Kuma domin wannan a faɗakar da mu cewa lalle al'umma ta Yahudu wato lalatacciyar al'umma ce. A tarihin al'umma, in kana neman al'umma da yanzu a doron ƙasa take da tarihi a baya baki bakin tarihi irin Yahudawa, ba za ka samu ba. An bayyana ku don su suka rinka kashe annabawan Allah, suka rinka yaƙar su, suka rinka faɗa musu bakar magana, suna tuhumar su da zina, suna tuhumar su da al'amuran da gama garin mutum ma in an tuhumce shi da shi an ci mutuncinsa, ballantana kuma annabi ko manzo ko mursali. Allah ya tsare mu. Wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. A nan gure idan kun lura cikin Suratul Baqara, wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Haka cikin Suratul A'raf ma aka ce wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Wajen faɗin Allah ta'ala wa qatta'nahu ithnatay ashrata asbatan umama wa awhayna ila Musa idh istasqahu qaumuhu an yadrib bi asaka al-hajar fanbajasat min 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum wa zallalna alaihim al-ghamama. Can alaihim, nan alaikum. Wa anzalna alaihim al-manna was-salwa, nan ko anzalna alaikum al-manna was-salwa. Saboda can kamar labari ake bayarwa, a nan ko kamar ana musu khitabi da maganar su Yahudawan. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Nan ma wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yuzlimun. Amma a cikin Ali Imran wata aya makamancin wannan sai aka rufe ta walakin anfusahum yuzlimun. Wato ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat wa ma zalamahum Allah walakin anfusahum yuzlimun. A madadin walakin kanu anfusahum yuzlimun. To me bambanci? Me ya sababi? Sai suka ce abin da ke cikin Suratul Baqara da abin da ke cikin Suratul Araf labari ne ake bayarwa na wata al'umma da ta wuce a baya, amma abin da ke cikin Suratul Ali Imran hikayatul hal ne, halin da wanda suke laifin suna nan da rai ana magana a kansu, hikayatul hal ne. Yasa ya ce walakin anfusahum yuzlimun a madadin kanu anfusahum yuzlimun, wato kamar ya wuce baya ne a tarihi, ba yanzu ake yin abu ba. Sai Allah ce
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Wa iz qulna, tunawa al'ummar ka lokacin da muka ce da su Yahudawa, udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan alqarya, wato Baitul Maqdis kenan ko garin Ariha, kamar da wadansu malaman tafsiri suka faɗa. Fakulu minha, ku ci daga cikin abin da ke cikin wannan gari, wannan alƙarya, haitu shi'tum, duk abin da kuka so, ragadan, yalwatacce, ni'ima ce da Allah ya so ya ni'imta ku da ita. Wa dukhulul baba sujjada, ku shiga ƙofar masallacin Baitul Maqdis, ku shiga ta ƙofa kuma kuna masu sujada ga Allah ta'ala. Wa qulu hitta, idan kun shiga sai ku ce hitta, ma'anarsa amruna hitta, al'amarinmu shine neman a gafarta mana zunubanmu. Domin lafazin hitta yana nufin uhtut anna khatayana, ya Ubangiji gafarta mana kurakuranmu. Idan har kun yi haka din, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakuranku. Wa sanazidul muhsinin, kuma da sannu za mu yi ƙari ga waɗanda suke masu ihsanin cikin ku, wato bayan mun kankare musu zunubansu kuma sannan mu ba su lada. Abinda aka umarce ku kenan ku faɗa idan kun shiga, wato ku ce hitta. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, waɗanda suka zalunci kawunansu sai suka musanya maganar da ba ita aka faɗa musu ba. An ce da su hitta, su kuma sai suka faɗa wani abu daban, kamar da hadisi ya tabbata, da suka shiga sai suka ce hinta a madadin hitta, wanda lafazin hitta yana nufin gafarta mana zunuban mu ya Allah, hinta yana nufin alkama, wato saukar mana da alkama, wato Allah ma izgili suke masa. Kuma an ce su shiga suna masu sujada, fa dakhalu ala ustahihim, sai suka shiga da jan gindi kamar guragu. Duk abin da Allah ya faɗa sai da suka canza. Shine fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu, sai muka saukar wa waɗanda suka zalunci kawunan su din rijzan min sama, wata irin azaba daga sama, bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na kafirci. Domin alfisku a nan bi ma'ana al-kufr, kafirce ma Allah ta'ala. An gane ku? To kaga nan gurin abin da Allah ce wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya, a can ko wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqarya, nan wa idh qulna dukhulu, udkhulu can uskunu, nan an ce ku shiga, can an ce ku zauna, ku zauna a garin bayan kun shiga. Kaga wato ayoyin suna ƙarawa junansu ma'ana. Idan wannan ayar ta ce ku shiga, kila in sun je sun yi ibada za su fito su koma inda suka dawo, inda suka zo, sai wancan ayar ta ce uskunu, uskunu wa qila lahum uskunu hadhihi alqarya wa kulu minha haythu shi'tum wa qulu hitta wa udkhulu al-baba sujadan naghfir lakum khati'atikum. A nan gurin kuma wa idh qulna udkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan wa udkhulu al-baba sujadan wa qulu hitta. A can an ambaci faɗin hitta sannan udkhulul baba sujja. A nan an a sujjadan nan gurin an ambaci udkhulul baba sujjadan sannan wa qulu hitta. Sannan a can wurin an ce wa kulu, a nan fakulu. A nan gurin akwai ƙarin ragadan, haythu shi'tum ragadan, kalmar ragadan ko a can babu ita. To shine suka ce a can labari ake kawowa, a nan gurin kuma kidayar ni'ima ake yi. Tunda kidayar ni'imomi ake musu, an yi muku kaza, an yi muku kaza, an yi muku kaza, bai kamata a ƙyale ko kalma ɗaya ba. A can ko tunda labari ne ake baiwa wani wanda ba shi abin ya shafa ba sosai, sai a ɗauko inda ya fi ɗaukan wa'azi a faɗa masa balin. Amma a cikin nan gurin akwai goranta musu, na yi muku kaza, dan Mabudin ayoyin dama an ce ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Akwai nau'i na goranta musu ni'imar da Ubangiji ta ala musu, kidan ya musu ni'imar dan su tuna ta. To dan haka ba za a ƙyale kowace kalma ba sai an faɗe ta. Ina fata an fahimta. A can wurin wakulu kamar jerin labarin ake barwa, an ce kaza, an ce kaza, amma nan da aka ce fakulu, kuna shiga ku ci, domin abin da faɗin take nuna wai. An fahimta ku? Sannan fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. A can gurin fa baddala allazina zalamu minhum, akwai kalmar minhum, qawlan ghayra allazi qila lahum. Anan fa anzalna ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. A can fa arsalna alaihim rijzan min as-sama'i bima. Wato menene lafazin minhum da ke can gurin? Saboda a cikin jerin an ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Min qaumi Musa ba su duka ba kenan. To da haka fa badal ladina zalamu minhum ɗin nan ay min qaumi Musa. A nan gurin ba maganar min qaumi Musa. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Fa anzalna ala allazina zalamu, can arsalna. Saboda me? Saboda suratul A'raf ta ƙunshi bayanin risala. Arsalna Nuhan ila qaumihi, arsalna fulan, arsalna fulan, sai nan ma arsalna alaihim rizqan. A nan gurin ba maganar risala sosai a cikin suratul Baqara, da haka sai aka ce anzalna. Ina fata an fahimta. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun, wato saboda fasikan su san wurin ko bima kanu yazlimuna, wato saboda zaluncin su, domin da zaluncin da fasikancin duk ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Wato lafazin az-zulmu da lafazin al-fisqu duk suna zuwa da ma'anan kafirci. Kamar yadda lafazin az-zulmu kuma wani lokacin zai zama ƙaramin zalunci, mutum ya zalunci kansa ko mutum ya zalunci wani cikin abin da yake ba shirka ba ne ba, wani ka zalunta dukiyarsa ko jininsa ko mutuncinsa, wannan duk ƙaramin zalunci ne. Amma babban zalunci shine kafirce ma Allah. Kamar yadda babban fasikanci shine kafirce ma Allah, amma ƙaramin fasikanci kamar aikata wani aikin sako wanda bai kai kafirci ba. An gane ku? Ba da Qur'ani yake rarrabe su. Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Kaga a nan gurin an kawo mu'min bi muqabil al-fasiq, sai zanto fasiq a nan bi ma'ana al-kafir, ba mu shine kishiyar mu'mini. Kaman kana fasiqan la yastawun, amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum an-nar. Amma can da Allah ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humur rashidun. Kaga al-fusuq a can bai kai kafirci ba. An gane ko? Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa, sai aka yi atafin al-fusuq ala al-kufr, wannan sai nuna al-fusuq din bai kai kafirci ba kenan. Ku dana yawan motsi da yawa, kuna ɗaukar hankali na. Duk wanda ya zo ku ƙyale shi ya je zauna shi kadai, kar ku nuna masa inda zai zauna. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun. Wato sai muka wato ainihin saukar wa waɗanda suka zalunci kawunan su wata azaba daga sama bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Sai Allah ce
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa idh istasqa Musa, tunawa al'ummar ka labarin abin da ya faru lokacin da istasqa Musa liqaumi, Annabi Musa alaihi salam ya nemi saukar da ruwa ga mutanensa. Mutanensa sun samu kansu cikin fari ko ƙarancin ruwan sha wanda za su yi amfani da shi, sai suka nemi Annabi Musa ya roƙa musu Allah a samu. Annabi Musa sai istisqa, da'a rabbahu subhanahu wa ta'ala an yaskiyahu wa qaumahu ma'a. Ya roƙi ubangijinsa dan Allah ya shayar da su, shi da mutanensa a shayar da su ruwa, shine istasqa Musa liqaumi. Fa qulna, mu ko sai muka ce da Annabi Musa idrib bi asaka alhajar, ɗauki sandarka ka daki dutse da ita. Fanfajarat min husnata asharata aina, sai kawai wato ainihin a dutsen nan sai idanu 12 na ruwa suka rinka bulbulowa, suna bubbugowa daga cikin dutse. A nan gurin Ubangiji cewa Daki dutse da sandarka. Shin daga cewa daki dutse sai dutse ya tsage ruwa ya sauka, ko Annabi Musa ya daki dutsen? Ba kawo magana ya daki dutsen ba a nan da ya Allah. An gane ko? Ba kawo magana ya daki dutse ba. Kamar da Ubangiji ta Allah ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun, kamar da ya ce kana an-nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi. Akwai abin da ake kira al-majaz bil hazfi, wato akwai kalma da aka shafe, amma a matsayinka na mai hankali, tunda alqur'ani yana magana da masu hankali, kitabun anzalallahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Da masu hankali ake magana, fa atabiru ya ulul absar wattaqun ya ulul albab. To sai ka amfani da hankali suka gano eh akwai wata kalma duk da an tsallake ta, amma so ake ka wasa ƙwaƙwalwa sai ka samu lada, ko ba haka ba? Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin am lam ya'rifu rasulahum fahum lahum munkirun. Anan gurin kenan wa idh istasqa Musa liqaumihi فقل نضرب بعصاك الحجر فضرب فانفجر من ذكر فائدة كان الناس أمة واحدة فاختلفوا فبعث الله النبيين فمن كان منكم مريضا أو على سفر فأفطر فعدة من أيام أخرى. Za ka kaddara wannan domin a sami insijami, don in ba ka kaddara wannan ba ma'anar ba za ta fito fili ba. Shi yasa ake so cikin karatun Qur'ani ba wai so ake kai sauri ka sauke ba, a'a kai sauri ka fahimta. Wanda ya karanta izu ɗaya a yini yana fahimta, ya fi wanda ya karanta izu 10 ba ya fahimta. Don so ake kai tadabburi, to sai kai tadabburi zaka gane. Duk lokacin da kai tadabburi cikin Alqur'ani ka sanya lura da kulawa, to sai ka ga ka fahimci wani abin da ajiya baka fahimce shi ba. Fanfajarat min hutnata ashrata aina, sai ga idanu guda 12 na ruwa sun tsatsage, dutse ya kece, duk sun fito. Kada alima kullu unasin mashrabahum, kowace al'umma ta gane inda za ta sha. Dangin gidan Yaqub su 12 ne, Annabi Yusuf da sauran yan uwansa. Kowane gida cikin mutum 12 ɗin nan ana ƙirga ta a matsayin kabila mai zaman kanta cikin kabilun Yahudawa. Da haka da aka tashi fitar musu da idaniyar ruwa, sai aka fitar da idaniya 12 dan kare wani dangin wani gida su yi turmutsutsu da dangin wani gida wajen shan ruwa din. Shine kada alima kullu unasin, kowane dangin gida, kowane family sun san wurin shan ruwansu, ba sai sun yi turmutsutsu da yan uwansu ba, sai an yi layin bokitai da gare wani da je da zarka da zarka ba. Kada alima kullu unasin mashrabahum kulu wasrabu bi rizqillah, ku ci kuma ku sha daga arzikin Ubangiji. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, wato kar ku yi barna a ban kasa, mufsidina kuna masu barna, wato kar ku yi barna a ban kasa kuna masu barna. A nan gudan haka aka faɗa. Amma cikin suratul Araf fanbajasat min husnata ashrata aina, fanbajasat a nan gurin fanfajarat. Waɗansu malaman suka ce al-infijar wato shine bubbugowar ruwan yana fitowa ana ganin sa, amma al-inbijas ba bubbugowarsa ba ne, bayyanarsa a fili bayan ya riga ya fito. Fanbajasat wato bayan ya riga ya fito, fanfajarat lokacin da yake hudowa daga cikin idanun ruwa din, daga cikin marmaro na ruwa din yake fitowa, shine al-infijar. Din dutse yana tsagewa ne yana fitowa, amma can in bajasat ya riga ya fito ya taru ke. Shi yasa sai alqur'ani ya tara guda biyu. Waɗansu malamai suka ce dukkan su ma'anar su ɗaya, amma dai littanwi'i ne, tanwi'il ibarat. Alqur'ani yana canza salon magana, a nan ya ce kaza, a nan ya ce kaza, kalmomi guda biyu masu tarayyar ma'ana, amma saboda in da za a maimaita maka sai ka ji akwai maimai, amma nan a ce fanfajar, nan a ce fanbaja, sai ka ji akwai wani sabon labari. Ko yaya an dan ƙara wa kamus ɗinka na larabci faɗi, an gane ko ɗaiɗaikun kalmomi da kake da su sun karu a cikin vocabulary ɗinka. To wannan shine hikimar fanfajar fanbajasa min husnata ashrata aina qad alima kullu unasin masrabuhum kulu wasrabu min rizqillah. A can gurin ba a yi maganar kulu wasrabu min rizqillah ba, kawai ana cewa qad alima kullu unasin masrabahum, sai aka ce wa zallalna alaihim al-ghamama wa anzalna alaihim al-manna. Sai suka ce shine dangantakar kulu wasrabu da fanfajarat.
An gane ko? Domin sun nemi a shayar da su ruwa. A nan Musa ya roƙi Ubangiji, Allah ce ɗauki sandarsa ya doka, ruwan zai fito. Lokacin da ruwan ke fitowa, ai lokacin ne suke da buƙatar su sha shi, sai aka ce kulu wasu rabu. Amma bayan ya fito ya taru, fambaja min sura ta asirta aina, kowa ya san dai wurin shansa, ba kuma sai an ce kulu wasu rabu ba, ya riga ya taru. Ina fata an fahimta hikimar da suka faɗa kenan su malamai din. Kulu wasrabu min rizqillahi wa la ta'asaw fil ardi mufsidin. Sai
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa iz qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuka ce ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu kan ba za mu iya haƙuri akan abinci ɗaya ba. Da haka fad'u lana rabbak, roƙa mana Ubangijinka. Wasu su Ubangiji ba nasu ba ne. Ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ardu, ya fitar mana daga cikin abin da ƙasa ke tsirasuwa, min baqaliha, na wato ainihin kayan miyarta. Albakal shine dukkan dangin ganye da ake miya da shi, kamar alayyahu, kamar abin nan da sauransu. Wa qithaiha, da gurji, da kuma dukkan dangin ƴaƴan duma, banda gurji kabewa ta shiga ciki, kankana ta shiga ciki. Wa fumiha, da yawa cikin masu tafsiri suna fassara fum da cewa ita ce alkama, waɗansu kuma suna fassara shi da tafarnuwa, shine fum. Wa adasiha, da kuma adas, wa basaliha, da kuma albasa. Kaji dan Allah, mutanen da aka ce wa zallalna alaikum al-ghawama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, wai suke nema ba su albasa da tafarnuwa. An sauko musu da 'ya'yan shila daga sama su kama su, ba sai sun je su farauta ba, su kama su yanka su gasa ko su yi farfesu ko su yi miye, duk su ci su more. Wai wa ba su tafarnuwa, a ba su albasa, wai kuma wa ba su gurji. Wasu ba za su yi haƙuri akan abinci ɗaya ba. Lan nasbir ala ta'amin wahid, wato dan a nuna maka wato taurin kai irin na bai hudi. Mu abin da muke so kenan, ka faɗa masa ya fitar mana da wannan. Qala, sai Annabi Musa ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khayr? Ko a riƙa musayar abin da yake mai ƙarancin daraja a madadin wanda yake mai girman daraja? Wato ku nemi a baku abin da yake darajarsa kasa take, shine tafarnuwa da albasa da waye da waye, ku ƙyale ya'yan shila, ku ƙyale abin nan alman da aka ce ana saukar muku. Yanzu wannan shine abin da kuke nema. Ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum. Idan haka ne sai ku tafi garin Misra, ku koma can inda kuka fito. Fa inna lakum ma sa'altum, abin da kuka roƙa ɗin nan akwai shi a can, da tafarnuwa da albasa da gurji da waye, ku je za ku samu a Misra. Wato wannan ya tuna mun wani abu. Wani malamin wani ba Misri ya karantar da mu a Kano, yana daga cikin ayoyin da yake kafa hujja da su akan falalan Misra wannan ayar. Yace gashi ma cikin Alqur'ani Allah ce ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuka roƙa akwai shi. Nace to menene aka roƙa? Albasa fa da tafarnuwa da gurji. Kuma ma wa ya ce maka Misra ta yanzu Egypt ita ake nufi da wannan ayar? Dan an ce Misran bitanwini. Misra ta yanzu kuwa akwai alamiya cikin ta, ba za a ce Misra ba. An gane ku? Inda aka yi nufin ta sai aka kawo ta a matsayin mamnu'a min as-sarf. An gane ku? Bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salat. Bi Misra ba ce ba bi Misrin, amma an ce Misran Idan an ce misran da tanwin, wato yana nufin kowane gari, ku je kowane birni za ku samu wannan, ba wani abu ne da sai an sha wahala. Sai zanto misran din yana nufin dukkan wata maraya, dukkan wani gari. In dai albasa ce da tafarnuwa, Allah ya yada ta a duniya, ko ina ana samuwa, ko a ƙasashen Larabawa, ko ƙasashen Hausawa, ko a garin Kanuri, ko duk inda ka je dai albasa da tafarnuwa ko wani kayan gabas ne da sai an yi fatocin sa daga wata ƙasa. Sannan da aka ce ihbitu Misra, na ce masa a karo na biyu al-hubut shine al-intiqal min alin ila asfal, wato tashi daga wuri maɗaukaki zuwa wuri mafi ƙarancin daraja. Da Allah ce ihbitu Misra, in mun ɗauka misran ka ake nufi, to Allah ya so mana ukuba ne, ya ɗauke mu daga wurin da yafi daraja zuwa ga wuri mai ƙarancin daraja. Dan a tattabinu allazi huwa adna allazi huwa khayr shi. Wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskanatu. Ubangiji ta'ala ce an wajabta ko an lizintar da kaskanci a kansu, wal maskanatu da talauci. Su yahudu wato suna cikin kaskanci, suna cikin talauci. Don Allah ce wa ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawm al-qiyamah man yasumuhum su'al azab. Ubangiji ta'ala ya riga ya ba da shela cewa zai yi ta turo wa Yahudawa wanda zai gana musu mummunar azaba har zuwa tashin kiyama. Da haka a tarihin su wahala suka yi ta sha a cikin rayuwa, tun sarakuna na da, tun kafin ma bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da manzon Allah ya zo ya kori Banu Qurayza, ya kori Banu Qainuqa, aka kori wane ne, aka dammara su. Lokacin Umar dan Khattab aka kore su gaba ɗaya daga cikin jaziratul Arab. Lokacin Salahuddin Ayyubi aka karkashe su, aka yi musu kaza, har zuwa lokacin Hitler a yaƙin duniya na biyu ya karkashe su, ya musu azaba. To haka Allah ya alƙawari la ba'athanna alaihim ila yawm al-qiyamah man yusumuhum su'al azab. Tunda har manzo Allah ya bayyana cikin hadisi ingantacce, kiyama ba za ta wuce ba har sai an gwabza yaki tsakanin musulmai da Yahudawa. Ba Yahude musulmi ya biyo shi ya gudu ya ɓuya a bayan dutse ko itaciya, dutsen nan ko itaciya, ya kirayi musulmi ya yi magana, ya Abdallah, ya muslim, ta'al wara'i yahudiyyun faqtul, ga ba Yahudi a bayana zo ka kashe shi. Manzo Allah bai nan cikin hadisi ya ce itaciya ɗaya ce ba za ta fallasa Yahuda ba, ita ce itaciyar algarqat. Da haka yanzu Yahudawan da suke yan kama wuri zauna a Filistin suke dasa wannan itaciyar dan gaskata manzon Allah cewa wannan itaciyar ce kadai ba za ta yi abin nan ba. Mu mun kasa gaskata manzon Allah cikin wannan alƙawarin ne mana, ballantana mu yake su. Hadisin yana nan tamfar rana lokacin azhar, ingantacce, ba wani abin nan ba, la gubara alai asal. Shine duribat alaihim dhillatu wal maskana, wato kaskanci da talauci na tare da su. Ko da yanzu kana ganin da wadatar kuɗi a hannun su, gaba ɗaya economy na America na hannun Yahudawa, media kafar watsa labarai tana hannun Yahudawa, bankuna suna hannun Yahudawa, har yanzu akwai talaucin zuci, domin manzo Allah ce aljanna ginan nafs wal faqru faqrun nafs. Yahudawan da suke hijira daga Rasha suke zuwa a kori Falastinawa a zaunar da su a wajen, suna cikin talauci, suna cikin wahala, duk da kuɗin da ƙasar take hannunta, saboda kuɗin duk suna kashe su wajen ƙirƙiro makamai don su yaƙi Larabawa ko don su yaƙi musulmi. Saboda haka ana cikin wahala, ana cikin kaskanci. Duribat alaihim dhillatu wal maskana, kaskancin nan da talauci yana nan yana bin su. Ko da ka ga wani lokaci sun dan numfasa sun riƙe makogaran tattalin arzikin duniya, wannan wani hutu ne ko ka'ida ce ta Alqur'ani, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za a zo wata rana kuma a sake karya su, su sake komawa a siffar da Qur'ani ya lizuntar musu da ita, az-zillatu wal maskanatu. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, wa ba'u za su komo bi ghadabin min Allah, da fushin Ubangiji ta'ala. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, hakan ya faru ne dan sun kasance suna kafirce mu ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairi al-haqq, kuma suna kashe annabawan Allah bi ghairi al-haqq, ba tare da gaskiya ba. Zalika bima asaw kanu yatadun, hakan yana faruwa ne saboda sako da suke da kuma ƙetare iyakar Ubangiji da suke. Lafazin wa fumiha, idan mutum ya duba cikin tafsirai da dama zai ga ana ta fassara fum da cewa ita ce alkama. Kuma ko da riwaya da aka rubuto daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid duk suna tabbatar da haka. A haka ne ta fassara ta a tsawon shekarun da na ina tafsiri har zuwa cikin watan Afrilun da ya wuce na wannan shekara ta 2002. Ina jami'ar musulunci ta Madina bayan an kammala aikin haji, na daɗe a can wurin kafin in tafi, don lokacin daga Sudan na je aikin haji. Sai wani abokin da muka karatu tare mutumin Mali ya gama PhD ɗinsa akan tafsiri, Aka sa ranar da zai defending ɗin kansa, sai muka je muka zauna. Ya kamata in fita, amma na zauna in yi masa kara don mu ji me za wasu waina za a toya a wajen. To yana daga cikin kalmar da aka tattauna a cikin tafsirin, kalmar fumiha. Malamai guda biyu ne waɗanda suka yi masa munakasha. Daga cikin su akwai Dr. Fahad Rumi, wanda malami ne a jami'ar Riyadh, jami'atul Imam. Akwai kuma wani malami, na manta shi, ƙwararre ne cikin tafsiri, yana kulliyar ne. Malam Abu ya kai kwanan nan ka kila za ka tuno a ban hikimar Bashir, shi ne israfin risalar, shi ne ya zanto supervisor. Eh wa Barrak, jazakallahu khairan. Ko da kuma dumin gaba shi da Madina da kuma dumin gaba hutu ba. Dr. Barrak wato ya tsaya akan wannan kalmar, ya ce ko da an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, ko da an rawaito daga wani ne, ko ba alhinta ba ce. Yace to dukkan kamusi da zaka duba na larabci ana fassara su ne da ita ce wato asir, tafarnuwa. Yace na yadda sanadi ya inganta, Abdullahi dan Abbas ya faɗa, amma ai ba yayi isnadin maganar sa ba ne cewa manzon Allah ne ya faɗa. Ijtihadin sa ne ya fassara su da cewa ita ce hinta. Amma a ka'idar larabci duk kamusin za ku koma za ku samu fun, wato asir kenan, tafarnuwa kenan. To a yammacin yau kuma yana duba cikin littafin at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur, sai ya fito da abin gwari gwari, ya ce dama Larabawa, waɗansu daga cikin kabilun Larabawa sukan canza sa'un da fa a madadin asun, sai suka ce ne alfun. Kaga sa'un an canza ta koma fa. Sai ya ce sukan ce jadar a madadin jadar, ya kharjuna min al-ajdathi jadar, ba guda ɗaya take nan bisa, waɗansu Larabawa sun ce jadar bil fa, sai abin ya ƙara fitowa. Da haka dai fassara shi ne da tafi dacewa da harshen Larabci shine furun ana nufin tafarnuwa, wato ba alkama ba, ko da kaga wanda suka fassara alkama haka. Haka at-tashil li ulum at-tanzil na Ibn Juzay al-Kalbi shi ma wannan ya fara gabatarwa kafin ya kawo sauran zantuka. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ثالثا
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da kuma waɗanda suka riƙi yahudanci, wan nasara, da kuma waɗanda suka riƙi nasaranci, wasabi'in, da masu addinin sabi'awa, wato waɗansu mutane da masu bautar taurari. Man amana billahi wal yawmil akhir, cikin wannan jeri dukkan wanda ya jaddada imaninsa da Allah ya kuma yi imani da ranar ƙarshe, wa amila salihan, ya kuma yi aiki na gari, falahum ajruhum inda rabbihim, to lallai suna da ladan su a wurin ubangijin su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wala khawfun alaihim, babu jin tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin kiyama. Innal ladzina amanu, mu'minai kenan, wal ladzina hadu, Yahudawa kenan. Lafazin yahud ko lafazin Yahuda, lafazin yahud da ke cikin Alqur'ani ko hadu, wa min allazina hadu wa ala allazina hadu harramna kulli dhi dhufur da ake maganar su, wato yana koma zuwa ga asalin at-tahawud, wanda shine at-taharruk. Lafazin at-tahawud shine at-taharruk, domin kanu yuharrikuna ru'usahum inda qira'ati at-taurat, sun kasance suna jijjiga kansu lokacin da suke karatun at-taura, suna jijjiga kai haka, suna jijjiga kai, sai aka ce musu yahud, yani yataharrakuna fi qira'ati at-taurat. An fahimta ko? Da haka wani malami littafi kwaran da yake cewa karatu da mahaddata Qur'ani suke suna jijjiga kai haka bai dace ba, don koyi ne da Yahudawa. Ko yanzu ko aka nuna su a talabijin za ku ga suna haka, suna jijjiga kai, suna tayin haka wajen karatun littafin su. Amma ya zama ne ya hana kanmu sai mun yi jihadi kenan, ko wani abu akwai. To shi ne abin da Yahud ke nufi, motsa kai lokacin da suke karatun abin nan. Wadanda suka ce a lafazin hadu wato ainihin min qawlihim inna hudna ilaik, lokacin da suka ce hudna ilaika, mun shirye zuwa gare ka, haka waɗansu malaman suka faɗa. Waɗansu suka ce a yahud asalinsa suna dangantuwa ne da gidan Yahuza, to sai aka canja zalim ɗin ta koma dal ta zanto yahud, sannan kuma aka shafe alif ɗin a madadin Yahuda sai ta zanto yahud, an shafe alif ɗin.
Haka waɗansu malamai suka faɗa, duk dai ƙoƙarin mayar da asalin kalmar zuwa ga menene asalinta. Wannan nasara kuma wato ainihin kirista kenan. As-sabi'in kamar yadda muka faɗa, masu bautar taurari. To a nan gurin haka aka faɗa, an jera amanu, sannan hadu, sannan annasara, sannan as-sabi'in. As-sabi'una ne a ƙarshe. An fahimta ko? Amma idan muka koma cikin suratul Hajj, innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku. Ko ba haka ba? Sai aka fara gabatar da nasara, sannan sai aka fara gabatar da me? As-sabi'in, sannan nasara. Ana aka fara gabatar da nasara sannan sabi'in. Ina fatan kuna fahimta. Innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Anan mun ko innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was-sabi'ina. A cikin suratul ma'ida fa, innal ladina amanu wal ladina hadu sami was-sabi'una wan nasara. Aka fara ambatan as-sabi'un sannan shi kuma an-nasara, amma sai aka ce as-sabi'un. To shine malamai suka ce ayar da ta gabatar da as-sabi'in akan nasara, wato an lura jeranto su ta fuskar tarihi, sai da sabi'un suka zo a tarihi kafin nasara suka zo. Ayar da ta gabatar da an-nasara sannan ta ambaci as-sabi'in kamar nan cikin suratul baqara, abin da aka lura shi ar-rutuba, wato matsayi, tunda nasara duk da cewa kafirai ne amma ashabu kitabin samawi, as-sabi'una kuma laisu ashabu kitabin samawi, ba su kasance ma abuta wani littafi da aka saukar a sama ba. Amma dukkan su a nan gurin ba shi ne hakikanin sirrin ba, hakikanin sirrin tanwi fil kalam. Ubangiji ta Allah na gabatar da wannan a nan, ya gabatar da wancan a can dan nau'an zance da kuma salon magana. Gaba ɗaya sai aka nuna wato man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Dole sai an samu imani cikakke da Allah. Wanzo su akan yahudanci ba zai wadatar ba, wanzo su akan kiristanci ko nasaranci ba zai wadatar ba, ballantana kuma sabi'anci. Sai sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, sannan kuma sun aikata aiki na gari, to sannan ne sakamako zai zo, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ce:
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما
Muka riƙe alƙawalin ku, ku Yahudawa, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaukaka dutse a saman ku, in har ba ku yi imani ba za mu rufto muku da shi. Muka ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riki abin da muka turo muku da shi, muka aiko muku da shi, bi quwwa, da ƙarfi, riko na imani, riko na aiki, kar ku canja, kar ku musanya. Wazkuru ma fihi, kuma ku tuna abin da ke cikin sa na umarni da hani, la'allakum tattaqun, ku tuna hakan ta hanyar yin aiki don ku zanto masu takawa. Ku tuna lokacin da muka yi haka, wato Ubangiji ta'ala ya sa mala'iku suka ɗauko dutse cewa in ba su yi imani ba za a sako dutsen a kansu. Shine wa izna takana aljabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atinakum biquwwa ila akhirih. Thumma tawallaytum min ba'd zalika, daga baya kuma sai kuka sake juya baya kuka kafirce, min ba'd zalika, bayan ku da kun yi imani. Falawla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalar Ubangiji akan ku ba da rahmarsa, lakuntum min al-khasirin, ai da kun kasance cikin hasararru, wato cikin halakakku waɗanda za a rubuto da dutsen akan su. Amma lokacin da aka daga dutsen sai kuka ce kun yi imani, da aka sauke kuma sai ku yi, sai kuka sake kafircewa. Wato duk wannan ana nuna mana kan garewa ta Yahudawa kenan. Sannan sai Allah ce:
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Ubangiji ta ce: wa laqad alimtum alladhina atadaw minkum fi sabti, hakika ku Yahudawan yau kuna da labarin waɗanda suka yi ta'addanci a cikin ku a ranar Asabar. Fa kunna lahum, muka ce da su, kunu qiradatan khasi'in, ku kasance qiradatan birai, khasi'in kuna kaskantattu, wulakantattu. Faja'alnaha, sai muka mayar da wannan azaba da muka yi musu ta zanto nakalan, azaba ce ta uquba, Lima bayna yadayha, ga abin da ya gabace ta na zunubai da suka yi, wa ma khalfaha, da kuma abin da ya shafi zunubin wanda saboda shi aka halakar da su. Wa mau'izatan, kuma ta zanto wa'azi ne lil muttaqina, ga waɗanda suke masu takawa. Wato lima bayna yadayha, da can sun yi laifuka da dama kafin laifin da suka yi na ranar Asabar. Wa ma khalfaha shine laifin da suka yi na ranar Asabar da laifin da suka yi. Wato sai aka hada laifin da suka yi da da laifin da suka yi na ranar Asabar, aka saukar da ukuba ɗaya a madadin dukkan waɗannan laifuka. Sannan kuma dan wannan ukubar ta zanto wa'azi ga wanda zai zo baya. To a nan cikin suratul Baqara an kawo wannan kisa a jumlace cikin aya biyu kadai, amma cikin suratul Araf an faɗaɗa ta. Wato cikin suratul Araf: was'alhum an alqaryati allati kanat hadirat al-bahri iz ya'duna fi as-sabti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa iz qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma dhukiru bihi ila akhirih. An gane ku? Wato a can gurin abin da ayoyin suke nunawa, mutane ne daga cikin Yahudawa. Waɗansu malaman tafsiri suka ce sun yi zamani ne da Annabi Dawud, waɗansu malaman tafsiri kuma suka jingina su zuwa ga wani zamanin daban. A taƙaice dai sun wuce ne a wani zamani na tarihi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya haramta musu kamun kifi ranar Asabar. To sai Allah ya jarrabe su. Ranakun da ba na Asabar ba, idan mutum ya je kamun kifi da kyar zai samu, sai ya sha wahala. Amma ranar Asabar ko sai ga kifaye akan ruwa. Iztatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, kifaye sai su zo a ranar Asabar ga su a fili a saman ruwa, kana kallon kifi yana yawo akan ruwa. An gane ko? Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar da ba Asabar kuma kifi baya zuwa. Kazalika nabluhum bima kanu yafsukun, haka muka jarrabe su saboda fasikancin su. To me zai faru? Sai shaidan ya zo ya koya musu wata dabara, ya ce kamun kifi ne aka kama kula na Asabar. To yanzu abin da za a yi, tun da ranar Asabar kifaye suke taruwa, ku haka wani katon rami a gefe ɗaya, sai ku yi wata magudanar ruwa daga wannan babban ramin ko babban teku da kifaye suke. Da kifaye sun fito ranar Asabar, sai ku shiga cikin ruwa ku yi ta kora su, suna bin ruwa suna shiga wancan ramin ƙarami, sai ku datse su. Ranar Ladi da safe sai ku kama kayan ku. Kaga shi kenan dai ba ku kama kifi ba ranar Asabar. Wato dai irin abin nan cewa ja ba zan ce ki ba amma zan sha roman ki. Me aka yi ba gane ka ci naman ta ba da ka sha roman ta. Waɗansu malamai suka ce a'a, yadda suke yi zuwa suke da irin raga ta kama kifi, an gane ko masu ta kama kifi, sai su zo ɗan kifayen sun fito sai su tattare su gaba ɗaya a cikin ragan, su tattare su a cikin teku su kulle bakin. Kaga dai washe gari Lahadi ba za su gudu ba, Lahadi sai su zo su fito da wannan komar daga cikin kifi. Kowanne dai suke ɗaya ne. A taƙaice dai sun yi amfani da wata hila wajen kaucewa umarnin da Allah madaukakin sarki ya musu. To da suka samu kansu a wannan hali sai garin ya zama kashi uku. Kashi ɗaya sun bi wannan tsari da shaidan ya musu wahayi akai. Kashi na biyu suka ce gaskiya bai kamata ku yi wannan ba, idan kun yi wannan daidai ki da kun kama kifi ranar Asabar. Kashi na uku suka ce mu ba za mu yi ba, mu kuma ba za mu hana su ba. An fahimta ku? Waɗannan suka yi tawa waɗancan wa'azi, suka yi ta musu wa'azi ba su ji ba. Ƙarshe suka je suka yi, waɗancan kuma suka yi shiru. To daga ƙarshe Ubangiji ta'ala madaukakin sarki ya jarrabe su da azaba, yasa aka mayar da su birrai. Qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Sannan da azabar ta zo, Allah madaukakin sarki yake cewa falamma nasu ma zukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su. Waɗanda suke hana laifin, waɗanda masu wa'azin, masu gargaɗin, da azaba ta zo Allah ce sai muka tsamar da su, azaba ba ta shafe su ba. An fahimta ko? To waɗanda kuma su ba su hana ba kuma su ba su yi laifin ba, sai aka yi shiru ba ce komai a kansu ba. Amma waɗanda su ko suka kama kifin, tabbas azaba ta kama su, dan an ce kunna lahum kunu qiradatan khasi'in. Da haka sai malaman tafsiri suka yi saɓani dangane da wancan kashi na uku, wanda su ba su hana ba ko ba su yi ba. Waɗansu suka ce su ma azaba ta shafe su, da haka aka yi shiru a kansu. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, ba kama su da azaba dan ba su yi laifi ba, sai dai kuma ba a ambace su ba wajen tsamarwa saboda ba su da matsayin da za a ambace su. Wato la lahum wala alaihim, su ba su cancanci zargi ba, sannan kuma ba su cancanci yabo ba.
Da sun cancanci zargi da azaba ta kama su tare da wadancan masu kamun kifi, da sun cancanci a yabe su da an ambace su tare da waɗanda aka samar, an jainan lazina yanhauna anis su. To da haka sai aka yi shiru aka yi banza da su, wato ba su da matsayi, ba su da danga, ba su da dangi su. Haka waɗansu malaman suka faɗa. To wannan in ma mun ɗauki wannan tafsiri a matsayin shine abin da da yawa daga cikin waɗansu salaf suka rinjayar a tafsirinsu, to ko da hakan ya tabbata al'ummar baya ba zai tabbata ba al'ummar yanzu. Mu al'ummar mutum yanzu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kana ganin ana laifi kuma ka ƙi hanawa a yi, tare da cewa ba wani abin da zai maka barazana ga rayuwarka ko dukiyarka inda ka hana din, ƙin hanawar nan da kai shi ma kansa laifi ne. An gane ko? Ƙin hanawar nan shi kansa laifi ne. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin waɗanda suke laifi da waɗanda suke kallon ana laifi ba su hanawa, kamar mutane ne suka shiga cikin jirgin ruwa, tafiya ta kama su, waɗansu suna gidan sama, waɗansu suna gidan ƙasa. Wanda suke gidan ƙasa da sun buƙaci ruwa sai sun fito ta gidan sama, sannan su kan fito ruwa su koma inda suke a cikin ƙasa. Sai waɗannan na ƙasa ɗin suka cewa na saman, kai mun dame ku da yawan zirga-zirga, mu je mu dawo, mu je mu dawo, bari mu ɗan huda jirgin nan daga ƙasa sai ruwa ya riƙa shigo mana daga inda muke, shikenan mun huta. Manzo Allah ce idan sun ƙyale su sun huda jirgin nan daga ƙasa, me zai faru? Dukan su za su halaka, da na saman da na ƙasa. Amma in sun kame hannunsu fa sun hana su, dukan su za su tsira. To kaga wannan gajeren misalin da manzon Allah ya buga mana. Ashe idan ana barna ne sun ƙyale ban hana barna ba, wato kenan na tare a cikin laifin. Amma sai yana bin ya zanto akwai barazana game da rayuwata, akwai barazana a iya kashe ni. An gane ku? To wannan sai mutum ya ki abin a zuci, to wannan ita ce ƙarshen daraja ta imani da manzon Allah ya faɗa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhafu al-iman. Wannan daraja ta ƙarshe ta imani daga ita sai babu, shine ka ki abu a zuci. Daga ita sai babu. Dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisin, wa laysa wara'a zalika min al-iman habbatu khardal. Duk wanda bai ki barna a zuci ba to bai da imani. Kana ganin ana shan giya, kana ganin ana shan ana barasa, kana ganin ana zinace zinace, kana ganin ana barna, ko kin abin a zuci ba kai ba, ba ma ka hana ba, ka kima baka hana ba, baka ki a zuci ba, to babu imani tattare da kai. Haka manzon Allah ya nuna. To a nan gurin kawai abin da mutane ba sa so, wai baya so bata wani ne, dan me zan hana wani barna, mu je mu bata da shi. To da ka bata da shi da ka bata da mahaliccinka, wanne yafi maka sauƙi? Ai gara ka bata da dukkan duniyar nan gaba ɗaya. Yanzu kai gudun kar ka bata da shi, ka bata da Allah madaukakin sarki. Wajen shiryawa da Allah kuma ka bata da shi. Ba gara ka shirya da Allah ba so miliyan, ka bata da wancan ko da so miliyan 5 ne. Sai ne dan ka bata da dan adam ba zai iya maka komai ba, sai abin da Allah madaukakin sarki maka, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Dan haka da yawa daga cikin wanda suke ƙoƙarin su hana barna, abin da suke jin tsoro ko talauci ko dauri ko kisa, ko kuma wanda yake baka zakka ya daina, ko wanda yake baka kwangila ya daina, ko wanda yake baka kujerar maka ko umara ya daina. Amma idan haka bari in shiru in ƙyale shi, mu rufa wa juna asiri. Shi ya rufa mun asiri ya bani kujerar maka da umara in tafi, ne ya rufa masa asiri ya taɓar nasa, ya yi sata, ya yi zalunci, ya yi duk abin da zai. Shi yasa sai muka lalace. Amma in ba haka ba, ba gwamnan da baya da malami, ba chairman na local government da baya da malami, ba permanent secretary da baya da malami, ba dan kasuwan da baya da malami. In malaman nan da gaske ne malaman yin wa'azi ne da faɗakar da su gaskiya, waɗannan mutane da na zana za su yi zalunci, za su saci dukiyar jama'a? In gaske ne duk wanda ya sauka a government house, farkon abin da zai fara ya karanto ayoyi na Alqur'ani da hadisan manzon Allah, ya faɗakar da gwamna, ko ya in ya je chairman na local government ya faɗakar da shi, permanent secretary, minister, shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa, a ce haka za a yi, dan Allah za mu lalace. Amma duk wanda ya shiga ofishin chairman na local government ko ya je gidan gwamnati, da an shiga da masa a ce salati 10 ga annabi, ana wani barazana wai salati 10 ga annabi, bismillah 19, to wai ba za a cika ɗaya ba ta zama 20, wai lakani ne, akwai wani sirri a cikin 19. Ma'ana sai mai mulki ya fahimci da an yi wannan shikenan, Allah tsare mana kai, Allah taimake ka, Allah maka kaza. Ma'ana ba da laifin komai, addu'a ma ake masa, ba da laifi. To ya za a iya gane yayi barna? Kuma wanda ya masa wannan limami ne ko limamai ne na gari ko masu wa'azi ne ko masu tafsiri na gari, ya zai iya gane ya barna? Yanzu ba saboda lalacewar mu, malamai ake ɗauka kai Abuja su yi wa Obasanjo addu'a ya zarce. Obasanjo nan ba musulmi ne ba, abin da ya haɗa shi da Ka'aba ba ya da alaka da Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma malamai na masa addu'a ya zarce.
Sai a ba mutum fuloti a Abuja a wani ƙauye, sai kuma a turo inyamurin da zai sai fulotin. Abinda za a sayar miliyan 5, shi sai a saya miliyan 1.5, sai a kulle masa a cikin akwati, sai ya dawo gida yana ganin an gama masa gata. Wallahi akwai aiki a gaban mu. A nan gurin ba su yi wa shi kanshi Obasanjo gata ba, ba su yi wa Najeriya gata ba. Gatan da za a yi wa Najeriya, ya za a gyara Obasanjo? Ya zai ya gyaru ya zama musulmi? Ya zai ya kwatanta adalci? Ya zai ya daina barna? Gatan da za a yi wa jiha, ya za a gyara gwamna, a gyara shugaban kasa, a gyara ministoci, a gyara kwamishinoni, a gyara wane ne? Ba wai ta hanyar sai an zage su, an ci mutuncin su, an yi musu abin nan ba. A'a, karanto musu ayoyi a natse, a faɗa musu wajibin da yake kansu su yi. Ba wai sai na tada jijiyar wuya na faɗa ba, ba wai sai na yi zage-zage ba, amma dai in ja aya in fassara. Wannan mun ta ce a ja baki a fasa ba tare da sun tsoro, a ja aya a fassara, a ja hadisi a fassara daidai wa da a faɗa mutum gaskiya, kuma a tsoratar da shi Allah, a tsoratar da shi tsayewa gaban Allah ranar tashin kiyama, a faɗa masa wannan ya ji. To sannan sai a ce kuma za mu maka addu'a Allah ya taimake ka kan abin da muka maka wa'azi ka ji ɗin nan. Insha Allah za mu maka addu'a Allah ya taimake ka kai adalci, ka tsare gaskiya, ka riƙe amana, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wallahi don da aka yi wannan an yi masa gata. Obasanjo aka yi wa, a mataimakin shugaban kasa, a gwamna, kowa ya aka yi wa an yi masa gata. Amma kawai shikenan da an shiga ofis din wani mai shikenan salati 10 ga annabi, bismillah 19, ya latifu 129, ya latifu, ya latifu, ya latifu. To me kace dan kace ya latifu 129? Ya latifu me? Kai ba ce ba ya latifu ba na rahama, ya latifu ba ni kyau, ya latifu ba ni kaza, kace da ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu. Ga wani mutum sunan shi da kace Zaidu, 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 baka ce ba Zaidu taimake ni, Zaidu ba ni kaza, Zaidu zo ka raka ni wuri kaza, ya zai fahimce ka? To haka kika Allah kace ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latifu, haka ne da 29 ya rahama. Baka ce komai ba, wallahi tallahi baka yi addu'a ba. Ya latifu, ya latifu, ya latifu 120 faɗin miliyan baka yi addu'a ba. Ya latifu me? Saukar mana da ruwa. Ya latifu saukar mana da ruwa. Ya latifu ba maka kama albarka. Ya latifu a baka arzikin mu. Ya latifu gyara tarbiyyar mu. Ya latifu yi mana kaza. Ya latifu baka ce komai ba ai. Wato kaga addu'ar ma tana buƙatar mu. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Wajanna hana kalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Sai muka sanya wannan uquba ta zanto nakalan, uquba ce wadda take zama wato azaba ce ta uquba, lima bayna yadayha ga abin da ya riga ya laifukan da suka yi, wa ma khalfaha da kuma abin da ya cuɗanyi da ita laifukan da suka yi, wa mau'izatan lil muttaqin kuma ta zanto wa'azi lil muttaqina ga waɗanda suke masu takawa.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Wa iz qala Musa, tuna lokacin da Annabi Musa ya faɗa li qaumihi ga mutanansa, ya ce da su inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Ubangiji yana umarnin ku ku je ku yanka saniya, saniya kowace iri, fara, baka, doguwa, gajeriya, kowace iri. Qalu sai suka ce atattakhizuna huzwa, yanzu kuma izgili za ka yi mana ba, wargi kake da mu, mu yanka saniya, me mai da ita? Qala sai Annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna min al-jahiliyyin, ina neman tsarin Allah in kasance cikin jahilai. Wato in yi muku wargi ko izgili ya zama jahilci kenan, bai dace in yi wannan ba. Qalu sai suka ce da shi to ud'u lana rabbaka, roƙa mana ubangijin ka yubayyin lana ma hiya, ya bayyana mana wace iri ce saniyar ta fuskar shekarunta, mai yawan shekaru ko mai ƙananan shekaru. Qala sai ya ce da su innahu yaqulu, Allah ya ce a faɗa muku innaha baqaratun la faridun wala bikr, saniya ce wadda take la faridun, ba babba mai yawan shekaru, wala bikrun, ba kuma budurwar saniya ba. An gane ko? Awanun bai da zalika, tsaka tsakiya, ita ba babba ba, ita ba karama ba. Kaga sun jawo wa kansu. Da aka ce ku yanka saniya, ku je kowace wani ku yanka, da duk wanda suka nema suka yanka shikenan sun sauke nauyin.
Amma da suka ce wai ayi bayani, yan neman tsakiyar saniya ai yana da wahala. Faf'alu ma tu'marun, ku yi maza ku je ku aikata abin da aka ce ku. Sai suka ce ne.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu, sai suka ce ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya bayyana mana, ma launuha, menene launinta, fara ko baka. Wai can bayan sun tambayi shekaru, yanzu kuma launi suke tambaya. Qala, sai ya ce innahu yaqulu, Ubangiji yana cewa innaha baqaratun safra, saniya ce wadda take ruwan ɗorawa, yellow. Yanzu ya taɓa ganin yellow saniya a ciki? Kaga aiki ya same su. Faqi'un launuha, launin ta yana fatsi fatsi, wato launin ta kamar yana ɗaukan ido kenan, shine faqi'. Tasurrun naziriyin, tana faranta ran wanda suka kalle ta. Ko yanzu kan yalo din saniya ta wuce a nan za ta sha kallo, shine tasurrun nazirina. Qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma fi, suka ce mun ji ta fuskar launi, roƙa mana Ubangiji ya bayyana mana wace iri ce kuma, shi irin wadda ake an ɗaure ta a gida ko da take zuwa kiwo da kanta, wadda ake noma da ita ko da ba a noma da ita. Innal baqara tashabaha alaina, mu kan shanu sun sha bamban aunin mu, sun rikitar da mu, sai mu rasa wacce ake nufi, sun rikitar da mu, shine tashabaha alaina, wa inna insha Allah la mutadun, amma dai in Allah da za mu shiryu zuwa ga gane wadda ake so mu nema din. Sai ce
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qala, sai ce da su innahu yaqulu, Ubangiji ya ce a shaida muku, innaha baqaratun, ita fa wata irin saniya ce da la zalulun tusirul arda, ba horarriya da aka horar da ita ba take noma kasa, wala taskil harfa, sannan kuma ba ta shayar da shuka, ba wanda ake ban ruwa da ita bace ba, musallamatu, lafiyayya ce, la shiya tafiha, babu wani launi tattare da ita wanda ba nata ba. Domin saniyar da ake jan ruwa da ita ko ake ɗaura mata galma ta yi noma ko wanda ake sa ta ta yi aiki, sai ka samu kanta tattare da ita. To wannan lafiya tafiha. Qalu, sai suka ce al'ana ji'ta bil haqqi, yanzu ka faɗi gaskiya. Ka ji fa annabin Allah ne, wai da can da ko me ya faɗa? Al'ana ji'ta bil haqqi. Fa zabahuha, sai suka je suka nemo ta suka yanka, wa ma kadu fa'alun, da kyar suka aikata, shine wa ma kadu fa'aluna, domin da kyar suka same ta. Sun same ta wannan saniyar mai wannan sifar a wurin wani mutum ɗaya, ita kaɗai ce banda ita ba su sake ganin irin ta ba. Shi kuma ya ce in kuna son farashin ta za ku saya, a yanka ta, a feɗe ta, adadin zinarin da ya cika fatar ta shine kuɗinta. Su ma sun rubuta wanda bisu jafa'i kenan, ba jafa'i suke. Shaddadu fa shaddada Allahu alaihim. Suka je aka nema aka rasa, dole sai wurin shi, dole a bisa ga wannan tsarin aka yi. To abin ya faru ne kamar yadda ruwaya ta tabbata ingantacciya daga a cikin littafin tafsirai, kamar daga Abdullahi dan Abbas da waɗansu malaman tafsiri cikin magabata, wani ne ya kashe dan uwansa dan ya ci gadansa. Da ya kashe dan uwansa dan ya ci gadansa, sai ya ɗauki gawarsa kuma ya je ya ajiye a ƙofar wani gida. Kaga za a zargi masu gidan cewa su suka kashe. Da safe sai waɗannan masu gida suka ga gawa a ƙofar gidansu, su kuma waɗancan sun ga an kashe musu dan uwa, dangin wanda aka kashe suka zo suka ce ko kashe mana, su kuma suka ce ba mu ba ne. Suka zo za su yaƙi juna su kashe juna, sai dattijan cikin suka ce dan me za ku kashe juna, ga annabin Allah tare da ku, mu je wajen Annabi Musa mu tambaye shi ya mana fatawa, yaya za mu gane wanda ya kisa, dan kar mu zo mu kashe junan mu a banza. To da suka je sai Allah ya masa wahayin cewa ka ce in suna so su gane ga yadda za su yi, su je su samu saniya su yanka, in sun yanka ta, idan sun feɗe ta, su ɗauki wani sashi na jikin saniyar su daki wannan mataccen da shi, zai tashi ya yi bayanin wane ne ya kashe shi.
Abin da fa kai ya faru kenan. To aka ce ku je ku yanka saniya, lokacin da duk saniyar da suka je suka kama shi kenan. Amma sai suka zo, mahiya, aka ce la fardun wala bikir, ma launuha safra wa faqi launuha, ma hiya innal baqara tasabaha alaina, aka ce la zalun tusil al-ardh wa la tusqil harsa musallamatun la. Kaga duk suka jawo kansu wannan wahala, har suka zo kuma farashin saniyar ma ya zo gagare su. To shine da suka same ta da kyar suka kama suka yanka. To shine sai Allah ce
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Wa iz qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka yi kisan kai ko Yahudu, ɗaya daga cikin ku ya kashe dan uwansa dan ya ci gadon sa, fadara'atun fiha, sai kuka riƙa turere ne da juna, waɗannan su ce ba mu muka yi kisa ba, waɗannan su ce ba mu muka yi ba, dan wanda ya kisan ya kai gawar ƙofar wani, ya kai gawar ƙofar wani gida ya ajiye, waɗanda aka ajiye ƙofar gidan sun ce ba su ba ne ba, idan an zargi wani ce ba mu ba ne ba, wato duk kuna zargin juna akai, shine fadara'atun fiha. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah ko zai bayyana da abin da kuke koyewa. Wanda ya kisan kan ya ɓoye sai Allah ya fallasa shi. Malamai suka ce wannan ayar ita ce ya kamata ta zanto farkon kissa, an gane ko? Amma saboda balaga ta alkur'ani sai aka kawo ta a ƙarshe ƙarshen kissa. Aka kawo kawai fatawar da suka je suka yi wa Annabi Musa, me za mu yi? Yace Allah ya umarce ku yanka saniya. Amma wannan shine abin da ya kamata ku fara ji a cikin kissa, amma saboda ta hikima ta Ubangiji ya kawo shi nan gurin. Sai Allah ce fa qul nadribuhu bi ba'dihha, sai muka ce da su ku ɗauki wani ɓangare na saniyar nan ku doki wannan matacce da shi. Suna ɗauka suka doke shi da shi, shikenan sai ya tashi yayi bayani, wani ne ya kashe da dan ya ci gado na, sannan kuma ya koma ya mutu. Sai Allah ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta, yadda kuma ga a nan an raya wannan a gaban ku kamar haka ne Allah zai rayar da matattu ranar tashin kiyama. Wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun, kuma ya nuna muku ayoyinsa don ku zanto masu hankali. To wannan na ɗaya daga cikin mutanen da sun mutu sun farko a duniya. Banda su akwai mutanen da suka fita kamar yadda za mu yi bayani nan gaba cikin suratul Baqara, akwai wadansu kaza, akwai wadansu kaza dai in dangantakar ayat ta zo ma kawo sauran, dan yanzu babu lokaci. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Takarda ɗaya za mu karanta don mu ƙyale sauran sai gobe. Mai takardar ɗaya ɗin abin da yake yi godiya ce ta fatan alkhairi da kuma addu'ar fatan alkhairi ga ma'aikata na gidajen talabijin ɗin nan guda biyu na NTA da BRTV akan ƙoƙari da suke yi wajen yada wannan karatu. Yace sai dai abu ɗaya suke roƙon alfarma a matsayinsu na wanda ba sa iya zuwa wurin karatu ɗin dan ya musu nisa, sai daga talabijin suke bi. Suka ce da an zo ƙarshe galibi akan karanta tambaya ɗaya ne sai kuma a kashe, wanda mukan so mu ji wannan tambayoyi. Da haka muke mika kokon baranmu ga hukumomin gidajen wannan talabijin guda biyu, NTA da BRTV, cewa dan Allah ma'aikatan su rinka yi mana alfarma mu rinka jin tambayoyin da ake karantawa gaba ɗaya irin yadda muke jin karatu. Kuma a ƙarshe ya ce yana roƙon 'yan uwa da su yi wa su waɗannan ma'aikata addu'a ta fatan alkhairi, musamman a cikin wannan watan Ramadana. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙarfafi gwiwa su bisa ga aikin da suke na da musulunci. Waɗansu kuma sun ba da shawarar cewa ya kamata a rinka karanta tambayoyin da farko kamar yadda ake a bara. Waɗansu sun ce kaza, waɗansu sun ce kaza. Zan yi nazari, abin da na ga shine yafi maslaha, daga gobe zan fara aiki da shi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi. An gane ku? To wannan ina.